A yanzu haka dai gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani tare da gwamnatin China sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya wadda gwamnatin China za ta gina katafariyar makaranta a Jamhuriyar Nijar, wadda za a dinga koya wa matasa yadda ake sarrafa ɗanyen man fetur, a cire kwalta da mai da gas da dai sauransu daga cikin ɗanyen man fetur. Sanin kowa ne cewa Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashe masu arzikin man fetur a Afirka, wadda yanzu kuma ta hau kan wata hanya ta kawo canji a ƙasar, wadda a yanzu haka shugabannin mulkin soja a ƙasar suke son samarwa da matasan ƙasar aikin yi, inda yanzu haka aka gayyato ƙasar China domin ta buɗe katafariyar makaranta a Nijar ɗin, ta kuma koyar da matasan ƙasar yadda ake haƙo man fetur a ƙasar, wanda za a ɗora matasan ƙasar akan aikin man fetur ba tare da an rinƙa fita da man fetur ɗin zuwa ƙasashen duniya ana tato su ba. A yanzu haka dai an rattaba hannu akan wannan doka, kuma za a fara wannan aiki a cikin wannan shekara ta 2024. A gefe guda kuma gwamnatin ta Nijar ta ƙara ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninta da ƙasar Rasha, wanda a satin da ya gabata ma an hango shugaban ƙasar na Nijar wato Abdurrahman Tchiani, wanda suka tattauna da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ta wayar tangaraho, inda har ma suka yi ƙulla yarjejeniya a tsakaninsu, musamman ma a ɓangaren samar da tsaro a ƙasar da kuma wasu yarjejeniyoyi da dama. Yanzu haka dai Babban Bankin Duniya ya yi hasashen cewa Nijar na cikin ƙasashen da tattalin arzikinsu ya haɓaka a wannan shekara ta 2024, wanda kuma ake sa ran zai ci gaba da haɓaka a nan da shekaru 5 masu zuwa. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ka taimaki ƙasashenmu na Afirka, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.